Duniyar marubuta.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku wani littafi mai suna Matar Shamsuddin, wanda mai mata Idris ta wallafa, ni kuma Queen zan karanta. Idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda ta ce, "Kai ɗan Magaji." Yaron da ke tsaye ya sha jinin jikin shi ya ce, "Na'am antu." Wani daɗi ya ƙara rufe ta. Ta ce, "Ka bi bayansu har gidan mai gari, daga nan ka bi gonar ɗan Bala, ai ka gane ko?" Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Ya ce, "Eh, na gane anti, Allah dai ya ƙara tsawon rai, ki je birni ki koyo boko." Wani tsalle tai ta ce, "Da kyau ɗan Magaji, aikin ka yana kyau, ina yi maka albishir, duk ƙauyen nan bayan ni kai ne na biyu wurin iya turanci." Duk aka ɗauki ihu ana taɓi. Sai Ummul Kairi, sai Ummul Kairi. Shi dai yana tsaye yana kallon ikon Allah. Kamar an dasa iccen bedi dalbejiya. Sai jin Ladiyo yayi wadda ke dafe da baki yana zubar da jini. Ta ce, "Ai sai ka wuce mu je." Dariya ce ta kusa ƙwace mai, amma ya daure ya ce, "Ki bari kawai, ga kuɗi ki je kemis a wanke miki wannan bakin naki." Idanu ta zaro waje ta ce, "Ashe kai mu." Ta yi saurin rufe bakinta ganin ɗan Magaji gefensu. Ta yi saurin durƙusawa ƙasa ta ce, "Don Allah ka rufa min asiri, ka zo mu tafi." Cikin tausayi da son yin dariyar abin da ya faru ne ya ce, "To shi kenan." Fadan mai gari cike da jama'a, ana ta zaman majalisa, ana cin soyayyen gyaɗa amaru da kuma nome kantu, wato riɗi. Sai ga su Ladiyo sun iso. Tun kafin ta yi magana baban Ladiyo ya fara ɗura ashir yana faɗin, "Halake da waccan ibilishiyar ne, to a radin Allah yau dai ba zan yi haƙuri ba, saboda sheɗancinta kullum ƙara yawa yake yi. Jiya fa aka ce ta karya Aminuwa, dan ta ga ana ƙyale ta shine yau ta huda miki baki." To ai mai gari ya ce, "Haba baban Ladiyo, ai ka tsaya ka ji me ke faruwa kafin ka yanke hukunci ko? Ke Ladiyo, me ya same ki ne?" Ladiyo ta ce, "Faɗuwa na yi a hanya." Babanta ya ce, "Ƙarya kike munafuka, ko ki faɗi min gaskiya ko in tsine miki albarka." Cikin rawar baki Ladiyo ta ce, "Ummul Kairi ce." Baban Ladiyo ya ɗora hannu bisa kai ya ce, "Wayyo Allah, na shiga uku ni ɗan Ladi mai awaki. Sai ta kashe mun ku, kowa ya huta. To wallahi yau ko ɗan na kada ne bisa kanta sai na sauke mata shi." Saboda assalamu alaikum cewar mijin Sa'ade da Zabura. Aka amsa musu sallamai. Mijin Zabura ya kalli Ladiyo ya ce, "A'a Ladiyo, hatsari kika yi?" Baban Ladiyo ya ce, "Yo wani hatsari kuma, yarinyar da ko bakin kwalta bata sani ba. Kawai dai ta haɗu da tsautsayin wannan iblishiyan ne." Idanu mijin Zabura da Sa'ade suka zaro waje. Ba dai Ummul Kairi ba, yo muna da wata shaidaniya kamar ta ne? Mijin Zabura ya miƙe tsaye ya ce, "Yau za a yi ta ta ƙare, don mu ma ƙararta muka kawo yanzu haka, don ta bankaɗa Sa'ade ta faɗi ƙugunta ya samu matsala, ni kuma ta je har gidana ta cinye min zogale. To wallahi." Mai gari ya ce, "Kowa ya yi shiru, a je a kirawo min Ummul Khairin, don shi ma wannan masifar ta ishe shi, ya gaji, a je a zo mai da ita." Ladiyo ta fara ba da haƙuri amma aka ƙi sauraron ta. Duk wanda mai gari ya ce ya je ya kirawo mai Ummul Khairi sai ya fara kaucewa saboda yana tsoron ya karɓi rabon shi tun a hanya. Kamar daga sama suka hango ta ɗauke da ƙatuwar jikka bisa kai, tana tafe tana waƙanta ta 'yan matan ƙauye kuma tana nufo su. Baban Ladiyo ya ce, "Ai ga ma shegiyar nan ta zo da kanta." Kash, masu sauraro, gashi dai mun koro a cikin shirin amma kuma lokaci ya mana halin nasa, sai wani mako idan Allah.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.